Idan ba ku manta ba, ya kai kimanin wata guda da aka rufe iyakokin na ƙasar ta Najeriya, kasancewa akwai abubuwa da dama wa'inda ba su lamunta da a shigo musu da shi ba. Dalilin da yasa abokan aikin namu suka tuntuɓi ɓangaren masu fice da kuma shige na kayayyaki, ko ya suka ji da wannan batu. Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaba ne na ƙungiyar nan masu fice da shige na kayayyaki, ya yi jawabi kamar haka.
Mun yi lallashi a lokacin nan, mun gwada cewa akwai hanyoyi da ya kamata a bi vraiment abin nan kai ya zama matsala. Saboda kaga abin nan ya tashi da abu biyu, da cewa Nigeria ba ta son shinkafa wanda aka riga aka dafa da shinkafa da suke ce mahorar shinkafa. Amma yanzu yau ya kai sun rihe iyakarsu, yau gashi abun muna nan muna har mun wuce wata guda da haka. To ka gani kasuwanci ya zo ya yi tsaye kak. Sai yanzu ne suka zo suka ce za su ɗauki mesure wanda ko Nigeria za ka shiga in baka da sai da yawo don ko kuma baka da carte d'identité na sai da yawo ko baka da passport baka shiga Najeriya. To mu ma ƙasa ce wanda take da incin kanta. Don mu ma ina tsammani ya kamata shugabannin mu su duba su gani lokaci yayi da za mu rida musu. Kasu diba kaman wai Nigeria babbar ƙasa ce, mu ƙaramar ƙasa ce, tana amfani da mu. Ka gani yau har an kai inda saraki suka fara sa bakunan su cikin wannan al'amarin. Sarkin Kano ya shiga cikin radio, ya shiga cikin tele, ya yaba wannan abu. Wannan ba aikin shi ba ne. Ya sani shi sarki ne, wannan ba aikin shi ba ne. Lalle lalle mun san yana da matsala da shi da gwamnan shi na Kano, mun san yana da matsala da su Buhari. To ya tsaya gyara harkar shi a siyasance, amma kai ya sa kawa ya sa hannu cikin abin da zai zo da ƙarshe ya dame shi. Ya san da wannan kasuwancin ana yin shi da 'yan Kano ne. Yau akwai 'yan Kano da suke cikin matsala kamar mu 'yan Nijar. To 'yan Kano fa ne, ba 'yan Nijar ba ne.
A nashi ɓangare, Sani Shekarau ya yi nashi tsokaci inda yake cewa.
Amma abin da muke son a gane, Najeriya dai da Nijar, mu 'yan Nijar muna dibin kamar uwanmu guda, mu guda. Abin da sami Najeriya ya sami Nijar. Dan ka diba, mu kaɗai na cikin Nijar muke da region takwas. Su ne 'yan Najeriya ka jiha takwas. Duka biyar ɗin nan muna da iyakar Najeriya. Kilo 600,000 muke iyakar Najeriya. Ka ɗauka region na Doso yana da iyakar Najeriya, na Tawa yana da iyakar Najeriya, na Maradi yana da iyakar Najeriya, na Zandar yana iyakar Najeriya, na Difa na iyakar Najeriya. To kenan muna da iyaka biyar tsakaninmu da su. Kenan ɗan Nijar ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ɗan Nijar ne, kamar uwanmu ɗai ubanmu ɗai, mun gadi juna. To sai ga munan sai mun ga yanzu kamar Najeriya ma sun ce kar mu shigar da abinci cikin Najeriya. Kenan tunda ba a shigar nasu, kenan nasu ma bai shigowa. To wannan zai iya kawo ɓata kasuwanci cikin waɗanda ƙasashe da aka ce a hana kasuwanci, saboda dama an tashi tare ana aiki tare. Ya kamata matsalar Nijar ɗan Najeriya ji ciwo, matsalar Najeriya ɗan Nijar ji ciwo.
Rufe iyakokin da na Najeriya tsakaninta da Nijar abu ne wanda ka iya taɓa dukkanin ƙasashen guda biyu, duba da yanda kowane ɗaya daga cikin ƙasashen guda biyu na amfani da guda. Kira a nan shine jakadan ƙasar Nijar da na ƙasar ta Najeriya, 'yan kasuwa, 'yan ofishin na ministan wato kasuwanci su zauna su tattauna domin a ga yanda ya kamata a yi don ganin cewa an samu an buɗe waɗannan iyakokin. Yin hakan shi kaɗai ne zai sa ba za a samu cutuwa ta ɓangaren guda biyu, wato ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya.